Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Wanda ya taɓa karanta ƙawa'idi, to ina so da ni da shi mu zo a gwada ilimi. Kamar in ka iya jadawali ne, to za ka iya karatu. Sai dai abin da ya rage dai kuma ka san ma'ana. 'Yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, ba mutum guda zai gyaru ba, balle ma wannan lokacin da babu biyayya, ba a san komai ba sai riya. To wannan, kamar yadda na ce, tauhidi mun yi shi akan ƙawa'idi, littafi ƙawa'idi. Ina tsammani ko shafi 60 da nawa ne, na manta, wallahi na manta. Mun haddace shi muna yara. To in kai ka san ƙawa'idi, to da ni da kai duk ɗaya muke. Kurun bambanci na da ni da kai shine kurun dai ƙarin bayani. Daga ina? Daga littattafai. Ga littafi Taysir al-Aziz al-Hamid na Malam Suleiman Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Duka shekarun shi da mutuwa 244. Kusan ko nawa na sai littafin nan? Akwai wani mai saida mana littattafai a masallacin marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Ban gani ba, ban sani ko za ku iya gani. Ban san wannan littafin watakila ya kai shekara 40 da wani abu wajena. Ba lokacin da aka buga wannan littafin ba mu sani ba. Naira 50. Ko lokacin da ina sayan littattafai, ina 'yan bokon a wannan lokacin, wa ya saya? Ai nan ce masallacin Gumi muka saya. Ina 'yan boko, ina masu arzikin, ina malaman, wa ya saya naira 50? Akwai wani mai sai da mana littattafai, sai ya kawo mana mu saya, naira 50 da saye shi. Sai ku ce wai lokacin da ina iya larabci, amma ni na koya ma kaina. Sai ku ce wai mu jahilai ne, dan ba mu je, dan saboda muna da ƙwaƙwalwa. Amma lokacin mu wallahi baka larabci sai kana da ƙwaƙwalwa, sai ka iya science. Wai mun aka ce wai mu san addinin musulunci ba. Kamar yadda na ce, da ni da wanda ya karanta ƙawa'idi duk ilimin mu ɗaya, sai dai ayyuka da ya ba ku yi. Wannan littafi babban littafi ne, Shuruhul Mughnil Murid, Jami'u li Shuruhil Kitab Tauhid. Mu zo mu yi muƙarana ko kuma mu zo mu yi istibaqi, fastabiqul khairat. Ni bawan Allah ne, kai bawan Allah ne, manzon Allah bawan Allah ne, duk kowa da kowa bawan Allah ne. Duk wanda bai bi Allah ba ya shiga uku. Manzon Allah, Allah ya ƙyale shi da ba shi ra'ayi da ya je Ɗaif, me ya same shi? An jefe shi, an ji mishi ciwo. Da shari'ai aka ƙibi, an ji mishi ciwo. To mu tsaya mu san yadda za mu rayu, ba cikin wulakanci ba, ba cikin wahala ba. Tilas sai ka bi Allah. To mu zo mu bi Allah. In baka sani ba, ka ce baka sani ba. Amma a bacciya wani ya yi wani ilimi, ba ɗaya muke ba. Wannan bayani a kan 218 yake, shafi 218 na wannan aya ta Alƙur'ani, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ya fara da ta'ariful ibada. Yace, wa qad taqaddama kalamul mufassirin fi ta'rifil ibada awwala. Kun gama tafsirin Qur'ani kwana 30, me kuka aikata? Abin kunya, wai A ga wata ba, kuka ce kun ga wata, kuka gama azumi. Ina bauta kenan? Ina ubudiyya? Wata ƙaddama tafsiri ala Ibn Abi Talib lil ibada fi ayatil wa annahu illa amarahum an ya'buduni wa da'uhum ila al ibadati. Shine ibada. Ba ka bauta ma kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ka kira su akan ibadata. Wa kadhalika tafsirul Mujahid, babban malami Mujahid, haythu qala illa amarahum wa anhahu. Mujahid babban almajirin Abdullahi ibn Abbas ne. Kaga bai ce Abdullahi ibn Abbas ba, to Abdullahi ibn Abbas ne, kuma an ce Abdullahi ibn Abbas duk sahabbai sun koya mashi. Wa qala Ibn Taymiyyah aidan al-ibada hiya da'atullahi bi imtithali ma amara bihi ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine ibada, abinda Allah ya ba da umarni akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ga wata yaƙini, ba shubha ba, ba ra'ayi ba, sai ku yi azumi. Kun ƙiya. Shi wannan CCD ɗin, wallahi ko ni ɗan boko ban fahimci abin da ake nufi ba, balle jahili. Al'ibada ismul jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min alqawal wal a'mal batina wa zahira. Ku duk abunku batini ne, kuna son manzon Allah, amma ba ku san ma ma'anar ugulika ba. Ba ta a ce ugulika. Ba ku san ma'anar da muhimmancin wannan ranar ba. Ni abin da zan ce masahabbai sun ba su gaya mana gaskiya ba. Wallahi ina so in ji shin wai me ya faru ga hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tsammani an girgiza ran nan, wannan sallar azhar din. Dan ya ce bai yadda ba sai Abubakar ba, wane ne Umar? La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Don Allah don Annabi, akwai wani darasi duk na rayuwar annabawa tun daga saukowar Annabi Nuhu alaihi salam wanda ya gwada muhimmancin shugabanci? Bai cin wannan lokaci manzon Allah ya kasa, bai iya sallah, bai iya tsayuwa. Ya ce a je a kira Abubakar. Abubakar bashi nan, sai wa ya kamata? Sai Umar. Umar ya zo ya sallah, aka ji murya mai ƙarfi. Ya ce ba ta yi ba, a je a kira Abubakar ko yana bisa matan shi, a ce ya taho ya yi sallah. Da hushi aka ce fa, amma ba su gaya mana ba yadda masallaci ya girgiza. To wannan shine zan ce sahabbai su gaya mana gaskiya me ya faru wannan lokacin. Hushin manzon Allah ƙaramin abu ne? To zahira wannan shine ba ku da shi. Ba ku da shugaba wanda shine shugabanku na sallah, don saboda haka ba ku da ibada. Ku ba bayan Allah ne ba. Ba imtithali ne ba, an ce fa imtithal. Ma yuhibbu Allahu wa yardahu. Manzon Allah ya ce ba shakka Allah da manzon Allah sun yi farin ciki. Abubakar Siddiq ya yi sallah a jami'i. Ni na fito ina neman shugaban ƙasa. Na yi sallar Juma'a lokacin nan. Banda Ɗahiru Usman Bauchi da ɗansa marigayi, ba wanda ya gwada yana goyon bayana. Ina 'yan izala suke? Za a ce ana izala ba a sani ba a Kaduna, wallahi ƙarya suke yi. Al-aqwal wal a'mal batina, to ba ku da zahiri. Yace bi imtithal masalan, akan example, gwaji, ba ku yi ba.
Duk shugabanninku bayan Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wane ne yake jam'in sallah? Wallahi ko suna yi, biɗa ce. To sai aka ci gaba da bada bayani dai, ku karanta littafin nan, ko kuma duk wani malami a yi wa'azi a kan shi. Muna cikin baƙin ciki sai a ce wai Tinubu, ina ruwan Tinubu? Tinubu shi ya ce ku zaɓe shi? Bai ce ba. Malamai suka ce, kuma akwai irinmu lokacin nan, wai ba a san mu ba. Don saboda mi? Wai ba mu da dukiya. Dukiya ina take kai ka? Za mu yi magana akan dukiya. To, ƙala Shafi'i, yu'maru wa yanha. Zakarahu Shaukani fi Fatahul Qadir, ina da Fatahul Qadir. Wa gairi. Taqaddama shay'un min dalika. Na farko, ibadatul hawa. Sai ku je ku samu I'tisam na Malam Shaukani, ku ga menene dalilin ibadatul hawa, jahilci. Amma na ce fa kai fa ka karanta ƙawa'idi, kai ba jahili ne ba. Ka san Allah, ƙawa'idi ya ba da bayanin abin da nake baku yanzu. Ba shakka ba wanda ke ba da doka in ba Allah ba, kuma Allah shine shugabanmu. Ibadatul hawa. Wa yata'ayyada hadhihi al-ikhtiyar bi adillati al-kathira ukhra, minha qawluhu ta'ala: ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Afara'aita? To ba tambaya ce, amma ithbati ce ta tabbata. Shin wane ne bai ga Abu Jahal ba da sauransu? Ga Fir'auna, ga duk wani wanda ya ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, mun gan shi kamar da suka gan shi. Af anta takunu lahu, af anta takunu alaihi wakila. Abin da ake fagi kenan fa. Ni ne matakin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru da yawa, tunda ina wa'azi. Na ce a bi ni, ba a bi ni ba. Ban ce a bi ni ba. Na ce ka karanta ƙawa'idi da ka di ilimin mu ɗaya. Afara'aita, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shugabanninku, malamanku, wai sun ce wai ra'ayi ne, siyasa, shugabanci wai ra'ayi ne, hawahu menene hawahu ra'ayinsa. Sai Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afa anta, ina ruwanka? Kai ne afa anta, di ba ka gani fa, afa anta, ba sa abin da manzon Allah ya ba da Allah ya mashi wannan magana. Kai wane ne kai? To Abu Talib ya bi son ransa, za ku ce wani abu wai ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi son ransa. Ya bi son ransa, bai bi son ransa ba. Ya kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aikin kenan da Allah ya nufa ya yi, ba wani abu ba daban. Ya gama aikinsa. Ɗan shekara 70 da wani abu, 76. Ina ruwan shi? Ba shi da zunubi fa. Don me zai kuma ya zama mai zunubi? Allah sauwaƙe. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawatan faman yahdihi Allah, faman yahdihi min ba'dillah, afala tadhakkarun. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ga Abu Jahal, wanda ya fi kowa iya larabci, ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da shekara 5 ne ko da shekara 10. Ya san Ka'aba, ya san komi da komi. Amma hawahu, son ransa, don saboda mai bashi yana da ilimi. Mun bambanta ilimi jahili, mun bambanta abin nan ibadatul hawa kishi biyu.
Akwai masu ilimi kamar Ibilisa, akwai jahilai. To mu ba jahilai ne ba, tunda al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kuma Allah ya ce al-yawma ya'isal ladina kafaru an dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Da saboda ka ba mu da wani dalilin da za mu ce mu jahilai ne. Ƙarya ake mana, ana cewa wai amiyi. Malamai suna magana suna wulakanta ku, wai kai amiyi ne, baka san komai ba. Ƙarya ake, ka sani. Shekara 7 na fara koyon sallah. Me nake har shekara 15 zuwa 15? Ba a koya mani ba, wane ne bai koya mani ba? Ku je mu tambaye su. Ni an koya mana, amma ba yadda ya kamata a koya mana ba. To shine muke so mu gyara. Wa adallahu Allahu ala ilmin, akan physiology, biology, geography, physics, duk waɗannan abubuwa ba su gwada maka Allah gaskiya ne ba, ɗaya ne. To adallahu Allahu ala ilmin. Ai sai ka san duniya tukuna za ta tabbatar maka cewa Allah ɗaya ne. In baka sani ba, shi sa mu muka tsaya a cewa ba mu yadda ba. Tunda sana'a ce ta gwagwarmaya da Allah. Wa qila man raq, wa dhanna annahu al-firaq, waltafata saqu bis-saq ila rabbika yawma idhil masaq, zuwa mortuary. Fala saddaqa wala salla, wallahi mun gani. Walakin kadhaba wa tawalla. Na kira ku shekara 35 ina ce maku, ku bar Saudi Arabia. Ba ruwansu, sun ce su ba suna ce maku ne ba kada ku bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta, 'yan Turawa ne, mun iya Turanci. Mun magana da su Ummul Qura kalanda, suka ce su ba ruwansu. Suna fiƙi maku lokutan ganin wata ne akan al'adarsu, al'ada ta mi? Ta shirki. Ba al'ada ba ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka ne fa, ba Madina fa ba. Ummul Qura a Makka take. Mun yi magana da su. Mun ce ba su hana ni ba, ba ruwana da su. Amma ku fa, ina shugabannin naku suke? Wa adallahu Allahu ala ilmin. Wallahi babu ilimin da ya fi sunna fahimtar yadda ake ganin wata. Wa khatama ala sam'ihi, ba ku ji ni ba. Wa qalbihi, ba ku yi karatu ba, amma ka iya tauhidi, ka san ƙawa'idi. Waja'ala ala basarihi gishawa, wai bai sani ba, tun da yake bai taɓa auna tafiyar rana ba, don saboda san lokacin azahar, la'asar da magariba. Bai taɓa bin tafiyar farin wata ba, da san lokacin isha'i ta farko da ta lokaci na biyu da lokaci na uku da lokacin nafila da kuma lokacin alfijir. Duk bai taɓa yi ba, da fitowar rana, ba ruwan shi. Gishawatin. Ina gasha ɗin yake? Ba a koya muku ba, amma ni na koya ma kaina. Wai kuma ban da ilimi. Faman yahdihi min ba'dillahi. Duk shekaru nan 35 ba wani wanda ya da ni. Afala tadhakkaru, mu tuna baya. To, ƴan uwana musulmi, wannan shine abin da muke ciki, hawa, ibadatul hawa. Kun yi ta kwanan nan. Kwana nawa da suka wuce? Yau kwana 6. Ko kun ce kwana 7. Ba ku san cewa ba ta bai a ce yau kwana 7. In kwana 7 ne, yaushe ne wata ya kamata ya faɗi? Ba ku sani ba. To kuna cikin kuskure. Abin da nake cewa, malamanmu ba su iya haɗa kan musulunci a arewa, balle ma Najeriya. Na tabbata ni zan iya, tunda an san ni. Ba su iya wa, duk ƙannena ne. Kuma su ɗauko littafin da su karanta maku. Wannan littafi na saye shi shekaru nawa, 40,000 na saye shi. Na ɓani sihili ko takwas ne, 40,000 na saye wannan littafin. Ba kwanan nan ba. Ku je Fawaid, nawa za su da muku littafin. Gashi na ce Taysirul Aziz Al-Hamid, na saye shi naira 50. To kowa hiddo littafin shi ya karanta muku. Muna cikin ɓata, kuma wallahi hanyar da za mu bi ba hanya ce ba ta sa Tinubu ma ya shiga aljanna. Na tabbata Tinubu na so shiga aljanna.
Na tabbata. To amma ba zai shige ta ba. Don saboda an babbaya ba dukiya ce ba ke sa mutum aljanna. To wallahi mu bi sannu. Mu nemi wanda za su ja mu aljanna, ba su iyawa waɗannan malaman. Suna da zunubai. Assalamu alaikum.